A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin bayyana abin da dama can ba a saba ganin ya bayyana ba. Misali, mutum ya ga aljani ya bayyana ko mala'ika ya bayyana ko wani abu wanda ba a taɓa gani ya bayyana ba a doron ƙasa, sai ƙila mutane ɗaiɗaiku ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da Shehu Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 233, babu ɗaya babu da yake magana akan rubuɗa, yake cewa duk wanda ya ga ya bayyana abin da yake dama can ba a bayyane yake ba, al'ada a ɓoye yake, lallai haƙiƙa yana nuna cewa ƙila Anas ne ba da wahasha, ma'ana ƙila ɗebe kewa ne bayan an riga an samu rashin ɗebe kewa, ko fa'ida bayan mutum ya riga ya wahala, ko samun ɗa bayan ya riga ya yanke ƙauna daga haihuwa. Duk abin da ake cinsa ko wani abu makamancin wannan, sai aka ga yana cikin wani mazubi mai kyau an zo da shi, ganinsa a cikin mafarki kuma a lokacinta yana nuni a bisa mai yiwuwa biyan buƙata ne, ko kuma injazu wa'adin, ko kuma watan cika alƙawari, ko biyan wasu buƙatoci, ko kuma watan ƙara'i na addini, ko zuwan wani wanda yake baƙo wanda za a ji daɗin zuwansa. Idan kuma mutum yana kurkuku, in yi irin wannan mafarkin zai fita daga cikin kurkuku. In mai ciki tana tsoron haihuwa da wahala, za ta haihu lafiya. Saboda haka bayyana wani abu wanda yake yana bayyana a lokacin sa ya bayyana, kaman kaga ana shuka wani abu ya bayyana a lokacin da ba a samun shi, kamar kaga masara ta samu da rani ga wurin da ba noman rani ake yi ba a cikin mafarki. To duk irin waɗannan dawowar baƙo ne lafiya lafiya da jin daɗi, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.